To ya isa salan. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a wannan rana, a yau ne aka samu aka buga final tsakanin wato Yayan Tarasa da shi da Alasan, wanda aka buga wannan final a nan jihar Kano ta damben gwamna mai girma Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda kuke kallo, wanda Allah ya bawa Yayan Tarasa nasara ya ɗauki wannan final da kuɗi naira miliyan 2 da wani abu da kuma da 500,000 da kuma wannan kofi. Yayan Tarasa, gashi Allah baka nasara ka sami wannan gasa. Akwai kuma al'umma yanzu a faɗin duniya wanda suke tare da mu, suke kallon mu. Me zaka ce wa al'umma, kuma wanda farin ciki kai a ranka?
Alhamdulillahi rabbil alamin, na gode ma Allah. Ina godiya ga mutane da yan uwa waɗanda sun ka taya ni murna da taya ni addu'a da Allah gwada mini wannan rana. Na yi murna sosai. Ina godiya kuma ga masoyana na gida da na ƙauye da Najeriya da duniya duka gabaki ɗaya. Ina godiya da Allah gwada mini wannan rana.
To Yayan Tarasa, lokacin da ka shigo cikin fili, da yawa wasu suna cewa sun ga jikinka kamar a mace, wanda ana ganin cewa a baya kun buga dambe da Alasan da yawa da yawa, wanda ana cewa dambe bai yi gwani ba. Ko akwai kisa a tsakanin ku bayan wannan?
Dambe mu bai taɓa kisa ba. Mun yi dambe, mun yi dambe, dambe bai taɓa kisa ba. Amma dai ya taɓa cire ni da point damben Warriors a garin Lagos. Shi ɗaya na, amma dai in dai kisa ce bai taɓa buge ni ba, ni ma ban taɓa buge shi ba sai yau.
Wanda suke ganin jikinka ya mutu da zaka shiga fili, yaya kake ganin wannan magana da suke faɗa?
To ai sun gani kuma. Sun ga jikin ba mutuwa ba ne yayi.
To ko Jack ne ma allura ne, ba mu sani ba ta baya.
A allura me allura? Jack mai gidana ne. Yana alheri sosai, kawai ya dai taya ni addu'a da sauransu.
To ga kuma su Jack, su Bibi, Sanata Tawa, wanda a yanzu a haka inda kuke kallo, a gurguje za mu cewa Jack, yaronka ya yi nasara a jihar Kano kuma ya samu nasara ya ɗau wannan, me za ka cewa al'umma?
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mun wa Allah godiya mutuƙa. Allah ya ƙara annabi daraja. Eh, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya yau Yayan Tarasa ka da mu kunya sosai. Ka yi abin da muke so, ka nuna cewa eh, kai lalle cikakken gura maɗari sosai. Saboda haka ba abin da zan ce ma sai a ƙara ƙwazo, ka ƙara ƙwazo, ka ƙara ƙwazo, kuma training, ka ci gaba da training, ka ci gaba da zuwa training. Ina gabatar da kai, ga dogo nan, ga kowa da kowa, ga wasu bago nan, ga tawa nan, kowa ya sa ma albarka. Allah ya sanya alheri.
Gaskiya ne. To Jack da yake nan kuka ji a wannan lokaci, ga kuma dogo Mai Takwasara, ga kuma cikan Gurmada, wanda yanzu ga kuma ciyaman na wato Gurmada na jihar Kano, Sabi Bibi, wanda akwai hirar mu ta musamman wanda dama muna neman sa a gidan TV, da shi da Yayan Tarasa za su je ko gobe ne da Sanata Tawa idan Allah nuna mana. Saboda haka yanzu mabiya masu kallon mu, ku jira mu zuwa anjima, za ku gan mu da sauran manya-manyan wanda za mu ƙara tattauna a wannan lokaci.
Ai dama mun faɗa musu bawo mu ko 2026 ɗin nan. Ka kiyaye Gurmaɗa.
A kina magana
Ai ni kullum dama ina yawan wannan magana. Ai yaddan Allah ne, ba wai ƙarfi ba ne. Ai duk wanda ya kalli wannan shekaran, ai guguwar bana dama na ce na Gurmaɗa ne wallahi. Kowaye, wala ba kude wala ba hare, ko ta ina wallahi, ko da wa da wa ta haɗa mu, wallahi ba ma tsoro. Yanzu ma muka fara.
Ba ni kada fa a ga cewar wurin kun ga kin samu wannan nasara shine kike wannan.
Ai tun kan wannan nasarar ya zo musu bawo, ni na riga na gaya ma, na ce duk duniyar da za a yi dambe yanzu da yaddan Allah kuma alfarman manzon Allah, duk inda za a yi alfarman manzon Allah, ba dai mu yi baya ba, sai dai mu yi gaba wallahi.
Ta ga dogo Mai Takwasara wanda muka ga da shi da Cika, mun ga suna suka yi coach a wannan wasanni da aka buga. Eh, ga coach nan, wato Cika. Cika, wani farin ciki ka ji a yau da wannan yaron naka ya samu wannan gasa?
Musabawo, muna wa Allah godiya saboda komi kana taka Allah na tashi. Ba wanda ya isa ya canza ma Allah nashi iko. Allah ya riga ya rubuta tun sadda aka fidda Alasan da Yahaya. Allah ya riga ya rubuta wanda zai ba, kuma Allah ya riga ya ba mu nasara. Ka san mu Gurmaɗa ba maja, Gurmaɗa ba toge, Gurmaɗa in yau ka taso yaro ƙarami, mu abin da a farin cikin mu, mu ga ka ɗaukaka, ka zan babba, kai ma duniya ta san da kai da duniya ta san da kowa. Saboda mu ba wai yan to ka dai gane dai.
To amma Cika, ka faɗo ta magana wai ba maja, kuma an ce akwai maja tsakanin ku da Kudawa.
Mu ba maja tun a zamanin, tun a tale-tale, tun lokacin uwayenmu an sani ba maja. Mu Gurmaɗa ba maja, Gurmaɗa dukan kowa. Mu ba maja wallahi. Okay.
Dogo na Dinga.
Buga mana abu na Dutsen Mari ba, amma yau gashi Allah ya kawo yaya na Dutsen Mari.
To, ya shiga tarihi. Dogo na Dinga, Dogo Mai Takwasara. A Dogo dai ya san cika, Dogo yana jin ka, ka ce ba maja. Shi Dogo ya san dai da akwai maja. Za mu ji bayan.
Ina, ina.
Dawa zaka ce?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan kallon mu gaba ɗaya na jihar Kano, Abuja, Bauchi, Gombe, Katsina, Kebbi, Argungu, Sokoto, Neja. Koma da ina ƙasashe daban-daban. Mai magana shine Sarkin Dambe Dogo Mai Takwasara. Muna taya ku da addu'a irin masoyan mu waɗanda suke nesa da mu, ba su da abin da za su yi mana, sun taya mu da addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a. Kuma abin da muke son tarihi a harkar damben gargajiya a jami'ar dambe jihar Kano. Muna son Gurmaɗa duk aka yo bincike, aka yo lalabe, aka yo bincike, aka dudduba, aka ce to su waye ne suka fi cin lamba a jihar Kano? To muna son ya zamanto a ce Gurmaɗa su ne na ɗaya. Kuma in dai ana yin dambe ba keja, ba munahurci, dambe tsantsa, ba wani munahurci, to muna sa ran Allah da Gurmaɗa sai ta wuce. Kuma muna taya masoyanmu gaba ɗaya na nesa da na kusa gare muna taya kowa da godiya irin abun da aka yi muna wannan wasa, kuma Allah ya ba mu nasara. Fatan alkhairi, kuma mun gode sosai.
Dogo na Dinga, ga damben sarauta a gaba, ba zai wuce sati 4 ba ma nan gaba za a fara damben sarauta, amma Dogo ba mu san ya yake hangowa ba, ko ya ganin sun haƙura da damben sarauta.
Kai, mahaukatan suna baya. Mahaukatan suna baya. Akwai Yahaya Tarasa, akwai Dogon Dogo, akwai Manun Garkuwa, akwai Agantsare, akwai Dogo Shagon Idi, akwai Dogon Bahagon Zayanu, akwai Manun Garkuwa, akwai Bahago Alkansula babba, akwai Bahago Alkansula ƙarami, akwai Garkuwar Kurma. Kai, Gurmaɗa ba sa karewa fa, akwai matasa.
Dogo na Dinga, kafa ka manta fa, na ji kana ta ambatowa, an ce fa akwai Gidigwa motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo.
Waye Gidigwa?
Bo motar yaƙi mana.
Shi waye Gidigwa?
Ali na
Ai shi ya sani inda a harkar dambe ce, ya san mu shugabanninsa ne. Ko ba haka ba ne? Yadda muke taka rawar mu ganin mu a da, shi ba zai taka ba. Yanzu ne yake taka rawar gani da yake mu ma eh ka san komai lokaci ne yana sauyawa, ko ba haka ba ne? To mun dan fara zuwa ƙasa, shi kuma yanzu gani yake ba wani shege. To akwai zuciya kuma akwai sani aiki har yanzu, amma kuma dai muna nan zuwa. Jiya dai ga banza Allah, ga banza, ga banza, katon banza ya samu sa'ata, amma Allah dai ya kai mu kamin sallah mu ga yadda za mu.
Dogo, kana ganin yaran ku wanda suke tasowa, wanda kana ganin kamar dantsan su bai kai su hauyewa Gidigwa motar yaƙi ba, amma kuma mun ga wasu yaran suna kai hari fa.
Kana irin su waye kenan?
Kamar irin su Ago Alikawoji suna da su Sangon, mun ga sun fara zira hannunsu a gurin Gidigwa motar yaƙi.
To wai kai, wai ina da tambaya. Wai kai Alasan ba jika ba ne garan? To ni da yake buge ni ba sa'a na ne? Ai rabo ne abun.
Gaskiya ne.
Ai tun da babba ya ce ba zai bar dambe ba, to dole ne fa sai yaro ya cin mai. Saboda kai ma kamin ka tashi, kai ma ka cimma na gaban ka, ka kama bugewa. To don haka in dai baka bari ba ko baka so sai na baya buge ka. To sannan kuma in Alasan waye, in Alƙanan Bello yana ganin kamar yaro na buge shi, to dambe fa haka ta gada. Ka gane ko? Sannan na gaya ma mahaukata ne gare ni in dai yan dambe ne, saboda mu namu gado ne fa. Mu ba a sama muka gan shi muka ɗauka ba. Mu tun muna yara muke ɗaukar dambe. Ka gane ko? Bahago Alkawoje da Sangon da waye kenan?
Eh, Bahagon Alkansila.
Da Bahago Alkansila babba. To ai wayannan mahaukata ne. In dai an ce ma hagu da hagu ne wayannan yaran, na yarda da su.
Dogon Dogo, to yanzu kana tunanin cewa wayannan da ka lissafa a damben sarauta za su iya shigowa su nemi sarauta, ko kana ganin sun haƙura, tunda an ce damben sarauta ba Gurmaɗa sun yi baibai da shi, haka aka ce?
Eh, to kuma ai magana ce irin ta mutane, ko ba haka ba ne? Ai duk Gurmaɗan mu, ka gane ko? Ai kawai sanata ki bari ni ina zan cika mai waye shi.
Dakata ya dora ma.
Ki bari in cika mai wayarsa.
Dakata, dora maka kaɗan.
Dora kaɗan.
Kare ba ita sanata ta ji an ce Girgwa mota yaƙi ta kare ne.
Kai, ina.
Shi yasa.
Ai ni bana gurin in yi magana ko da waye ko da baran waye.
Ita sanata ta ta ji an ce girgwa mota yaƙi.
Ka gane ko? Sannan kana maganar sarauta, kana ji ko? Ita maganar sarauta, kaga akwai Dogon Dogo, akwai Dogon Bahagon Zayanu, akwai Bahago Alkansila babba, akwai Bahago Alkansila ƙarami, akwai Garkuwar Kurma, akwai Atan na Aisha, akwai Bahago Alkawoje, akwai Sangon na Kawoje, akwai Dogo Shagon Idi, akwai Dogo Shago a Gantsare. Kai, na gaya ma Gurma da ba su karewa. Kai, bakin wayannan dai, ba ma sai an kawo sauran ba, wayannan ma in dai sun zo a jihar Kano, to muna sa rai ko yanzu fa kofi ya koma Kebi.
To.
In Allah ya yarda.
Masu kallon mu, ku biyo mu don kallon yadda za a yi badakala a damben sarauta idan Allah nuna mana idan muna raye. Mun gode, Allah saka da alkhairi.